إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Musa Mai Gandu, wanda muke tunawa kuma da babanmu Alhaji Muhammad Baba Tando, a wannan gari na Bukur, a wannan rana ta Litinin, a wannan lokaci na tsakanin magariba zuwa isha, da muke gabatar da karatu cikin wannan littafi. Yau rana Alhamis kai, wanda muke gabatar da wannan karatu na Mukhtasar Zadil Ma'ad na babban malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab alaihi rahmatullah. Yau ma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu dawowa, wanda satin da ya wuce Allah bai sa mun zo mun yi karatu ba, yau gashi ya nufa. Yau shine majalisinmu na 137, wanda ya dace da 25 a lissafin Najeriya, watan Rajab, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya bamu 15 ga watan 1 miladiya 2026, wanda watan Rajab shine satinmu na ƙarshe kenan. Sati mai zuwa za mu shiga Sha'ban, wanda kwata-kwata bai wuce mana sati 4 zuwa 5 wanda za mu tunkari watan Ramadan. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin waɗanda za su ga Ramadan. Muna sa ran Allah ya sa mu cikin waɗanda za su ribaci alkhairan Ramadan. Yau za mu shiga faslun fi ghazwatil fath al'azim, a cikin yaƙuƙunan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda muke karanta su tun daga kan Badr zuwa Uhud zuwa waɗanda suka biyo baya. Yau mun kai ga Fathu Makka, wanda da shi ne muke sa ran za mu ƙarƙare karatunmu zuwa Ramadan, ko da lokacin gama wa bai yi ba, ko a ce lokacin Ramadan in bai riske mu muna karanta ta ba, to da ita dai muke sa ran za mu kammala karatunmu kafin Ramadan. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wannan dama. Fathu Makka yana ɗaya daga cikin nasarori masu girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda dalilinsa aka saukar da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Malam yace wannan buɗi allazi a'azza Allahu bihi dina shine buɗi wanda Allah maɗaukakin sarki ya daɗa ɗaukaka addinin musulunci, ya bunƙasa shi.
Ya kuma ɗaga darajar manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa jundahu, da rundunarsa, mayaƙa na sahabbai almuhajirun wal ansar, wa haramuhu amin. Haka kuma da shine Allah ya ƙara ɗaga darajar garin Makka, shine harami amintacce wanda Allah ya haramta yaƙi a cikinsa tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Aka yi haramin Makka, aka kuma haramta yaƙi a cikinsa. Wa huwa al-fathu alladhi istabshara bihi ahlu sama, shine buɗi da nasara da Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa mutanen sama, su ne mala'iku, albishir da shi. Wa darabat atnabu izzihi ala manakibi aljawza, wanda wato girman nasararsa sai da ta taɓo masauki na wasu taurari da ke sama. Ma'ana Allah ya ɗaukaka shi ɗaukakar da aka yi wa sammai da ƙasai da taurarin da ke ciki. Wa dakhala nasu fi dinillahi afwajan. Kuma da wannan nasara Allah Maɗaukakin sarki ya sa mutane suka shiga addinin Musulunci ƙungiya-ƙungiya. Shine ma'anar idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. To ayyukan da manyan ayyukan da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama sun ƙare daga Fathu Makka, kuma rayuwarsa ta zo ƙarshe, ana dab da komawansa ga Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ka ga wannan nasarar ta tabbata, an buɗe Makka, mutane sun karɓi musulunci jama'a jama'a, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ka lazimci istighfari da tasbihi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma shine fassarar da Abdullahi bin Abbas ya fahimta game da wannan sura lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake tambayar sahabbai, me kuka fahimta game da Suratul Fath? Suka nuna cewa ai nasara ce da buɗe Makka da shiga musulunci da bunƙasar musulunci. Abdullahi bin Abbas da aka tambaye shi sai ce alama ce ta rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ce ni ma haka na fahimta, kuma hakan ya faru. Saboda haka da malamai suka gano haka sai suka yi istinbati ƙarƙashin wannan sura cewa duk mutumin shekarunsa sun ja, sun wuce shekarun da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na al'ummarsa, sun wuce shekarun da ya faɗa nashi da ya rayu 60, bai wuce 60 da wani abu ba. Manzon Allah ya koma ga Allah kuma ya ce a'maru ummati ma baina 60 ila 70, shekarun al'ummata ba sa wuce haka, 60, 70. To da ka samu kanka a wannan matsayin, malamai suka ce ka lazimci tasbihi da istighfari, kana hanyar dab da ka koma ga Allah. Amma wasu a lokacin suke birthday ma, suke ƙara sabuwar rayuwa. Ya wuce 60, 70, ya kai 80, a lokacin zai shirya wani biki na a taya shi murna na ya kai shekaru 80 a rayuwarsa. Maimakon a ce in kuɗi ne da shi ya ɓarke wasu sabbin ayyuka na sadaqatun jariya, na wani aiki da zai yi da zai ci gaba da samun ribarsa bayan ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, don gashi dab da mutuwa. Amma a lokacin mutum zai riƙa tunanin bar wa 'ya'yansa wani abu, a lokacin zai fara ɓarko wasu ayyuka da za su tara masa duniya, wanda ya kai level ɗin da ɗanɗanon duniyan ma ya daina jinsa, daɗin ma ya daina jinsa. Masu sanin rayuwa suka ce duk lokacin da ka ga a rayuwa ka soma guje ma wasu abubuwa na jin daɗi, wanda wasu sun samu dukiya shi suke so su samu, wani cin daɗi, wani sa kaya na alfarma, wani kaza, wani kaza, to ka gane alamar girma ya zo maka, alamar shekarunka sun.
Ka so ma gane duniyar nan ba kowa ce. Amma wanda kaga ya kai shekarun nan kuma ya ci gaba da ruɗuwa, to alama ce ta cewa bai ma san ina ya sa gaba ba. Allah Maɗaukakin sarki ka raba mu da ruɗin duniya. Kharaja lahu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya fita ghazwatu fath Makka sanata 8 li 10 madaina min Ramadan, shekara na 8 a kwanaki 10 da suka wuce a cikin watan Ramadan. Thumma zakara al-qissa, sai ba da wannan kisa ta fathu Makka. To anan bai kawo kissar ba, sai ya kawo abubuwan da aka amfana a cikin kissar, kamar yadda muka yi a Khaibar, muka yi kaɗan a Hunain. To haka wannan ma sai an yi hakan ne za mu gane waɗannan kissoshi ko waɗannan darussan da aka samu. Saboda haka dole mu karanta yaya aka yi fathu Makka. In ba mu manta ba, an yi sulhun Hudaybiya a baya, mun karanta shi, sulhu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Quraishawa game da shiga Makka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaci lokacin da Allah ya masa alƙawarin Fathu Makka ya yi, ya ɗebo sahabbai suka taho, Quraishawa suka tara hanya suka kuma hana shi shiga, ya ce to a koma. Har Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi maganganu masu zafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tanka masa ba, bai tsananta ba. Ya ce Allah ya mun alkawari za a yi Fathu Makka, mun zo kuma ba an ce mu koma, to la'alla baba mana baba na bane, amma dai tabbas Allah da ya mun alkawarin nan sai an buɗe Makka, sai ta dawo hannunmu, tunda Allah ba zai karya alkawarinsa ba. Saboda haka mu koma. Sayyidina Abubakar ma ya ce a koma. Hakan ya faru. To a wannan lokaci da aka ce a koma, akwai wasu ƙabilu wanda ba Ƙuraishawa ba kuma wasu musulunta ba, wasu daga cikinsu dai sun musulunta, suna tare da Ƙuraish. Sannan akwai Khuza'a, Banu Khuza'a, su ma suna cikin Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku waɗannan ƙabilu guda biyu dole ku ɗauki ɓangare ɗaya da kuka bi, wa kuka zaɓa ku bi? Khuza'a suka zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Banu Bakr suka zaɓi Ƙuraishawa. Shikenan aka ci gaba da alƙawari a haka, aka ce to Banu Khuza'a kuna tare da kariyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Banu Bakr kuna tare da kariyar Ƙuraishawa. Saboda haka kuma a tsakaninsu su wa'annan ƙabilun kaman Ausu wal Khazraj ne a Madina, ba ga maciji, akwai gaba mai tsanani a tsakaninsu. Sai aka ce to tunda an yi wannan alƙawari kuma kun rabu kashi biyu, Khuza'a sun ɗauki manzon Allah, Banu Bakr sun ɗauki Quraish, to kowa ya bi ɗan uwansa. Kariyar da Annabi zai ba wa Quraish zai ba wa Banu Bakr, su ma Banu Bakr za su ba wa Khuza'a, tunda Khuza'a suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To aka zauna a haka, kuma wannan alƙawari ne na tsawon shekara 10 za a yi zaman lafiya ba mai taɓa wani. To ana wannan zaman, ana wannan zaman, Banu Bakr suke tare da Qurayshawa, sai baƙin cikin abin da Khuza'a suka musu a jahiliya da sauransu yana cin su, suna so su yi amfani da wata dama, tunda su ba Qurayshawa bane asalin suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a'a tunda su Banu Bakra suna tare da Qurayshawa ne ba wai sun musulunta bane, su suna ga za su yi amfani da wannan daman in sun riski Khuza'a a wani waje to za su afka musu. Kuma hakan aka yi. Wani lokaci kasancewar an yi alkawari waɗannan suna shiga dazuzzukansu farauta da sauransu, neman abinci da sauransu, har aka zo aka haɗu da Banu Bakra da Khuza'a. Banu Bakra suka tuna abin da Khuza'a suka musu, suka afka musu. Kuma Qurayshawa sai suka mara musu baya, Suka afka wa Khuza'a, suka ci mutuncinsu. To ana wannan sai wani babba daga cikinsu da ake kira Amr bin Salim al-Khuzai sai garzaya ya sulale ya tafi Madina. Yana zuwa ya faɗi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rera masa wasu waƙoƙin yabo, ya kuma nuna masa cewa ya zo neman nasara, ya zo neman agaji. Ƙuraishawa da Banu Bakr sun afka musu, sun ci musu mutunci, sun yaƙe su, saboda haka yana neman agaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, sun karya alƙawari? Ce eh, sun karya alƙawari. Yace to ko lallai Amr ibn Sa'id, ku tabbata cewa kun samu kariya, ma'ana za mu zo mu kawo muku ɗauki. Abin da Ƙuraishawa da Banu Bakr suka yi ba su kyauta ba. Ana cikin haka, bayan ya sallami Amr ibn Salim, sai ga wata tawaga, wani mutum da ake ce masa Budayl bin Warqa tare da wasu jama'a, su ma sun zo Madina, su ma suna cikin ƙabilar Khuza'a. Sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kawo ƙaran Banu Bakr da Ƙuraishawa akan abin da suka musu bayan an yi alƙawarin zaman lafiya. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to ku koma, insha Allah kuwa za mu kawo muku ɗauki. To yayin da Ƙuraishawa a Makka sun ji a jikinsu cewa wannan abin da suka yi fa ba shakka labari zai iya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma idan labari ya kai masa bayan alkawari suka yi na zaman lafiya, za a samu damuwa. Sai suka tada Abu Sufyan, wanda a lokacin bai musulunta ba, yana kuma daga cikin manya, kai surikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Suka ce masa ya je ya nema musu agaji da kuma ƙarin lokaci na wannan sulhu na zaman lafiya, shekara 10, to za a ƙara musu wani lokaci ma. Abu Sufyan sai ya taho Madina. A hanyarsa ta zuwa Madina sai ya haɗu da su Budayl bin Warqa da jama'arsa da suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya tambaye su, daga ina kuke? Suka ce, a mun ɗan fito ne shaƙatawa, kuma mun bi ƙauyuka mun yi farauta da sauransu. Ya ba ku je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ba ku je wajen Muhammadu ba? Suka ce, a'a, ba mu je ba. Shikenan sai ya ƙyale su suka tafi. To Abu Sufyan bai nutsu ba, sai ya biyo bayan su Budai. Da ya biyo bayan su, yayin da suka yada zango, sai ya bi wajen dabbobinsu, ya ce tabbas in dai sun je Madina, to ko dabbobinsu sun ci dabinon Madina. Bari ya bi kashin dabbobin ya gani, za a samu ƙwallayen dabino ko ba za a samu ba. In an samu ƙwallon dabino, tabbas sun je wajen Annabi a Madina. Kuma haka ya faru. Da ya bi ya duba ya ga a cikin kashin dabbobinsu akwai ƙwallayen dabino, ya ce a su Budai sun riga sun kai labari, labari ya riga ya isa gun Annabi, ni yanzu ban san ma da wace fuska zan je in ga manzon Allah ba. Ya karaya, amma hakan bai sa ya gajiya ba. Ya taho Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fara da Yassa Ummu Habiba, wacce ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya nemi agaji daga wajenta. Bayan isa gidanta, ya same ta ta shimfiɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shimfiɗa, amma dai baya gida. Ya yi ƙura zai zauna, sai ta janye shimfiɗarta, sai ta ce, a'a, kina ‘yata in zo gare ki kuma ba za ki karrama ni ba? Sai ta ce masa, wannan shimfiɗar manzon Allah ne, kuma kai mushriki ne najasa, ba zai yi ka hau shimfiɗar manzon Allah ba, sai dai ka zauna a ƙasa. Mahaifinta fa, don ka gane imani ya fi komai, musulunci ya fi komai. Haka ya zauna a ƙasa, ya kuma gaya mata abin da ya zo da shi, yana so Ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana. Ta ce a'a, a kan wannan issue ita ba za ta iya wa Annabi magana ba. Kun yi alkawari, kun karya alkawari, kun ci mutuncin jama'a, kuma ni ce masa ne ka dai jira ya zo, kai da shi kwayi. Shikenan ya zauna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Annabi ya zo ya tunkare shi da abin da ya zo da shi. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai waiwaye shi ya ce masa ƙala ba, ya yi shiru. Ya fahimci lalle wannan issue babba ne. Sai ya lallaɓa ya samu abokinsa Abubakar radiyallahu anhu, ya masa magana. Shi ma Sayyidina Abubakar ya ce, ina yanzu ni kake tunanin in je in nema muku agaji a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya ce a ba zan iya yawan ba. Ya ya samu Sayyidina Abubakar, shi ma ya ce ba zai iya ba. Ya ce kai, ni fa yanzu saboda haushin kama da nake ji, wallahi inda a ce ban da komai a duniya sai ƙwayar zarra na tsakuwa, in zan iya yaƙanka da ita zan yaƙe ka da ita. Ya lallaɓa ya je gun Sayyidina Ali radiyallahu anhu, bai samu karɓuwa ba. Sai Sayyidina Ali da ya ce masa, to ni ina ganin abu ɗaya zan iya gaya maka, ka bari in an taru a masallaci, ka je bayan an yi sallah, to ka yi shela wa musulman da ke masallaci, ka ce ina neman agajinku a wajen manzon Allah, ko za su yadda su amsa maka su ce za su iya wa Annabi magana, ku ba ni kariya in isar da saƙona ga manzon Allah, ko kuma ku taimaka min in samu isar da saƙona ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi hakan, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa ƙala ba. Haka ya baro Madina ya dawo Makka. Bayan ya dawo Makka ya iso wajen Ƙuraishawa, suka tambaye shi me ya faru, ya gaya musu duk labarin da ya faru da irin abubuwan da ya gani a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbansa, abokansa manya-manya. Bai samu nasara ba. Nan ma Ƙuraishawan suka kwaɓe shi, suka nuna masa cewa lallai lallai abun nan da kai bai ba da sakamako ba, bai ba da natija ba, saboda haka me za a yi? To daga nan sai suka soma suka firgita, suka zauna cikin tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi shiri na tunkaran zuwa Makka. To a wannan lokacin kafin ma ya shirya, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kafin zuwan su Abu Sufyan da su Budai da su Amr misali da kwana 3, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarkin wannan al'amarin ya faru, cewa Qurayshawa sun karya alƙawari. Sai ya sanya Nana Aisha ta shirya masa raƙumarsa wacce yake hawa in zai tafi yaƙi. In an ce ta shirya ta, ma'ana ta shirya guzuri, ta shirya kayan hawa, raƙuman da sauransu, wannan ma zai ɗauki 'yan kwanaki. To tana cikin wannan shirye-shiryen ne wata rana babanta Abubakar ya zo, sai ga tana shirye-shirye, ta ce masa, sai yake gaya wa 'yarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce ki yi wannan shiri? Ta ce eh. To ai bai gaya mana akwai wani yaƙi ba, bai gaya mana akwai wani abu da za mu tunkara ba, kuma shi kaɗai baya tafiya shi kaɗai. Sai ta ce to shi dai za ka tambaya, ni dai ga abin da ya sa ni, ni ba zan iya ce maka zai je yaƙi ko ba zai je ba, amma dai ya sa ni wannan aiki. Shikenan bayan kwana 3 sai ga waɗannan mutanen sun zo, ga Abu Sufyan ya zo, sai suka tabbatar ashe ga abin da Annabi yake hari. To tunda abu ya bayyana, sai kawai ya ce wa sahabbai, to ku shirya za mu tafi Makka, ga abin da Qurayshawa suka yi, ga abu kaza, ga abu kaza da ya faru, saboda haka ku shirya za mu tafi Makka. Shikenan bayan ya gama shiri, malaman tarihi suka ce kafin Abu Sufyan ya bar Madina, sahabbansa sun tambaye shi cewa to ya Rasulallah, ka fa san Abu Sufyan mutum ne mai kwarjini, mutum ne mai daraja, kuma shi da kansa ya risina Har ya zo neman agaji, ya zo neman afuwa da ƙarin lokaci, duk da baka ce masa komai ba, wani tagomashi za ka ɗan yi masa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to in ya je Makka ya sanar da Ƙuraishawa cewa duk wanda Abu Sufyan ya bashi kariya fa huwa amin, duk wanda ya shiga gidansa ya rufe bai fito taron Annabi da yaƙi ba fa huwa amin, duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba fa huwa amin. Duk Annabi ya bashi wani, ya ce to ka je ka yi wannan shela ka sanarwa da mutanenka. Shikenan Abu Sufyan ya koma, Annabi ya ci gaba da shirin zuwa Makka domin yaƙi. To anan ne isar Hatib bin Abi Balta'a ta bayyana. Shi kuma Hatib bai da wasu mutane a Makka ‘'yan uwa da za su ba shi kariya. Sai ya ji tsoro kar a je Makka ba a yi nasara ba, to ina zai ɓuya, su waye za su ba shi kariya? Kuma Hatib yana cikin wanda suka yi yaƙin Badar. Sai ya rubuta takarda a ɓoye, sai ya aiki wata baiwa da wannan takardar ta je ta gaya wa mutanen Makka ga Annabi nan zuwa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rufe al'amarinsa ya zama sirri, baya so wasu ma su ji, baya so wani ma ya sani, har addu'a ya yi, ya ce ya Allah ka toshe kunnen mutanen Makka, ka rufe idanunsu daga ganinmu har mu iso garin Makka. Kuma al'amarin ya faru a haka ne. To Hatib da ya aika takarda yake sanarwa da mutanen Makka ga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya yi ma Annabi wahayin cewa Hatib ya rubuta takarda ya baiwa wata mata, yanzu haka ta kai gu kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tada sahabbansa guda biyu, Sayyidina Ali da kuma su bita. Wasu malaman suka ce sun fi haka, amma dai ingantaccen labari ya nuna waɗannan su biyun aka tura, suka bi ta a guje, tunda su sun bi wanda ya yi gaba ne, kaga saurinsu zai yawa. Don haka suka riske ta kuma a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Suna isa suka ce ina saƙon da kike ɗauke da shi? Ta ce saƙo kuma? A ni ba wani saƙo a tare da ni. Ashe ita lokacin da za ta tafi, ita ma ta ji a jikinta za a iya bincikenta, za a iya neman ta. Me ta yi? Sai ta kwance kitsonta, sai ta je gun kitso, ta ce ta ba ta takardar nan, ta ce in kina kitso ki saka shi a ciki, ki rufe shi a cikin kitson kitso. To da ba wanda zai yi tsammanin akwai wannan abu. To da aka je aka same ta aka ce kawo saƙon da ke tare da ke, ta ce babu saƙo. Sayyidina Ali ya ce wallahi Annabi ba zai yi ƙarya ba, saboda haka ko ki bayar ko ya miki tsirara. Ya zara takobinsa, ta tabbata zai yi mata tsirara. Mata a wannan lokacin, a wannan zamanin, ko arna ne suna gudun tsaraici. Nan take ta ce ku tsaya, ku tsaya. Ta kwance kitsanta sai ta ciro wannan takarda ta ba wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Su kuma saboda amana ko buɗe ta basu yi ba su ga meye a ciki, saboda su an ce kawai su karɓo ne. Saboda haka maganar su buɗe su gani sai mai saƙon, tunda ne an samu saƙon kawai sai suka juyo, ko kula ta ban sake yi ba, burinsu ya cika. Shikenan suna dawowa suka isarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama saƙo, suka gani cewa wannan saƙo ne daga Hatib ya aika wa Ƙuraishawa cewa ga Annabi nan zuwa. Yana ganin kira Hatib ya ce me ya kai ka ga haka? Ya ce ya Rasulallah, ban da kowa, ban da dangi a Makka, in aka je yanzu gari al'amari ya juye, ni ina zan shiga? Duk sauran manyan sahabbai suna da 'yan uwa. Ban yi haka wallahi dan na yi ridda ba, ina nan da musulunci na, amma dai ina nema wa kaina mafita. Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce ya Rasulallah, barnin sare shi.
Shi Sayyidina Umar ba a wani sassauci a tare da shi, da kayi ma kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ƙyale Hatib, shin baka da labarin Hatib ya je Badar? Kuma Allah ya haifi 'yan Badar da suka saura da rai, ya kuma san duk me za su yi a rayuwarsu har mutuwa. Ya ce, if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ce ku je ku yi abin da kuke so, na gafarta muku. Saboda haka Hatib yana cikin wanda aka gafartawa. Yanzu ka sare shi kuma ya aka yi kenan? Saboda haka ya rantse ya ce, wallahi ma tabattu wala baddaltu, walakinni imra'an mulsaqan fi Quraish, lastu min anfusihim wa li fihim ahlun wa ashiratun wa walad. Duk ya ba da wannan uzurin, ya ce ya bar 'ya'yansa a can, ya bar 'ya'yansa da matansa da danginsa, bai da kowa. In bai gaya musu wannan ba, za su iya kashe su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan takarda. A lokacin ya sake yin wannan addu'ar da ya yi na Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe idanun Ƙuraishawa, ya rufe kuma kunnuwansu kar su ji zuwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya, aka nufi Makka. Bayan an nufi Makka, an isa wani wuri, an yada zango, kuma ya bar wanda zai gaji Madina ko wanda zai wakilci Madina, wani sahabi da ake ce masa Abu Raham al-Ghifari. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a Madina. Kuma jama'ar da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai 10,000 na sahabbai. Da suka kai Juhfa, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan tsaya hutawa, sai ga Al-Abbas bin Abdul Muttalib ya zo. Shi kuma Abbas dama ya musulunta, ya zo da iyalansa, yana da niyyar ya baro Makka ya taho Madina ya yi hijira. Sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ƙara tahowa, suka juyo suka nufo Makka tare, har suka zo wani ƙauye inda mahaifiyar Annabi take kwance, Al'abuwa. To a nan kuma sai ya haɗu da Abu Sufyan. Shi ma Abu Sufyan ya taho tare da Ibnu ammatihi Abdullahi ibn Abi Umayya. To a lokacin ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya gansu, ya kuma cewa Abu Sufyan, Abu Sufyan kai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da shawarar Ummu Salama, take ce masa, me zai hana ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ka roƙi gafara, ka roƙi yafiya, ka kuma koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka yadda ka musulunta, ka gaya masa irin abin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka gaya wa Annabi Yusuf lokacin da sun aikata duk abin da suka aikata wa Annabi Yusuf, kuma Allah bai kashe shi ba, kuma yau gashi ya bayyana yana mai mulki a Misra. Me suka ce masa a ƙarshe? Allah ya ba mu labari, sun ce masa me? Tallahi qad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Ka ce ka gaya masa irin wannan, ka gaya masa Allah ya ɗaga ka ya Muhammad, mu ɗin mun yi kuskure a abin da muka yi maka na koranka daga Makka. Ya kuma gaya masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tathriba alaikum al-yawm, yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Amsar da Annabi Yusuf ya gaya wa ‘yan uwansa, haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abu Sufyan. Har Abu Sufyan ya rera wata waƙa da yake nuna izzarsu da ɗaukakarsu da koran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka. A ƙarshen baitin yake cewa, hadani hadin ghairi nafsi wa dallani ala Allah adal ala Allah man tarrattuhu kulla mutarridi. Yace Allah ya shirye da ni, ba wai raina ba, ba wani ba, ba wani ba, Allah ne ya shiryar da ni akan wanda na kore shi Dukan kora annabi kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan baiti sai ya dariya, sai da ƙirjin Abu Sufyan yake cewa: "Anta tarattani kullu mutaridi, lallai ku kai ne ka kore ni kora ta gaba ɗaya." Ya tuna masa wannan abu da ya masa. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da tafiya har aka yada zango a wani waje da ake ce masa Kudait, wanda a wajen akwai ruwa. A nan Annabi yana ɗauke da azumi, a nan aka yi buɗe baki, aka kuma huta, aka ci gaba da tafiya. Bayan an ci gaba da tafiya, to a lokacin Abu Sufyan kuma ya dawo Makka, ya yi wa mutanen Makka shela, ya kuma gaya musu cewa duk wanda yake son kariya ya zo in ba shi kariya. Ƙuraishawa suka yi taurin kai, suka ce: "Kai ɗin waye da za mu zo gunka neman kariya?" Ya ce wanda ya shiga gidansa ya kulle ƙofa ya amintu daga yaƙin da Annabi zai masa, wanda ya shiga cikin Ka'aba shi ma ya kuɓuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna can bayan gari, sun iso wani gari da ake ce masa Marr Zahran. To a nan da su a nan suka kwana, suka kunna wuta daban-daban. To suna da yawa, kowa ya kunna wutarsa, sai ya zama sun kunna wuta, wanda wannan wutar alama ce ta cewa akwai runduna a nan wajen da suka yada zango. In ma ba ku sani ba, ku sani, sun kunna wuta ta kai 10,000 a wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Sayyidina Umar ya zama mai gadin su. To yayin da Annabi ya kwanta yana hutawa da sauran sahabbai, sai Abbas, ai mun ce Abbas ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a hanya, sannan suka sake juyowa. To Abbas sai ya ce: "Ba ni taguwar ka ya Rasulullah, zan hau in riƙa zagayawa, ina ganin ko suwaye suke kewaye da mu, ko suwaye suka matso kusa da mu." To yana wannan tafiya, yana wannan tafiya, ashe su Abu Sufyan da su Budai da su shi da Warqa, su kuma ba su nutsu ba, tunda Abu Sufyan yana da tabbas Annabi zai zo, Budai ma yana da tabbas Annabi zai zo, tunda duk sun je Madina sun sanar da sako ai. To sun taho, sun biyo, sun fito bayan garin Makka suna zaga har suka zo Zaharan, Mar Zaharan. Sai suka ga wuta ce da yawa, sai suke ba wa junansu labari: "Wannan wuta, mutanen Zaharan har sun yi ƙarfin da za su fita bayan gari su kukkunna wuta haka?" Ɗaya daga cikinsu ya ce: "Eh mana, me zai hana?" Eh, ya ce: "Kai, wallahi yawan su bai kai haka ba, ba su isa su yi haka ba." To suna cikin wannan maganganun sai suka yi kiciɓus da Abbas. Sai Abbas ya ce: "Abu Sufyan ne?" Sai Abu Sufyan ce: "Abbas ne?" Duk sun gane muryar juna. Sai ya ce musu: "To wallahi Annabi ne da jama'arsa, ba maganan ƙauyawan Zaharan, Annabi ne da jama'arsa. Saboda haka ka koma ka gaya wa mutanen Makka ga Annabi nan zuwa, ba maganar sassauci, ga Annabi nan isowa." Haka ya koma a fusace, ransa a ɓace, ya kuma ya gaya wa mutanen Makka cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama nan zuwa. A wani kissar ya nuna cewa a wannan lokacin Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ma ya tashi ba tare da umarnin manzo ba, yana kewayawa, yana riba kenan, yana kewayawa ko zai ga wasu. To sai ya riski su Abu Sufyan suna wannan magana, sai ya ce masa: "Abin da zan gaya maka Abu Sufyan, kana da kima a wajen manzon Allah, ka zo gani a gani ina tafiya, ka zo in ɗauke ka in isa da kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nemi tuba na gaskiya, ka musulunta musulunta na gaskiya." Bai musa ba, sai ya ɗauke yadda ya hau taguwar Sayyidina Ali radiyallahu anhu suka tafi. Duk sanda suka wuce wata wuta ta wasu jama'a suka ga Sayyidina Ali ne, sai ce: "A wannan ɗan gida ne, ba matsala." Ana tafiya, ana tafiya, har suka isa wajen Sayyidina Umar. Shi kuma yana zuwa sai ya gane Abu Sufyan, Sai ce, ina, ai yau kan ba ka san dai alƙawari an karya shi ko? Ka san ba alƙawari tsakaninmu? Ce to yau na same ka cikin ruwan sanyi, saboda haka zan gama da kai. Sayyidina Ali yana jin haka sai zaburi taguwa, sai garzaya sai rumfar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya san ba mai iya hana Sayyidina Umar wannan aikin sai Annabi. Yana zuwa sai ya ce, shi kuma Sayyidina Umar sai ya biyo su, shi ma yana zuwa sai ya faɗi a gaban manzon Allah, ya ce, ya Rasulullah, na bai wa Abu Sufyan kariya. Sai ga Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ƙyale min sare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ai an ba shi kariya, saboda haka kai haƙuri. Bayan ya yi haƙuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abbas, bayan Abbas ya dawo, ya ce, to na baka amanar Abu Sufyan, ka je ka ajiye mun shi sai gobe, gobe ka dawo mun da shi. Shi kenan washe gari aka dawo da shi. Da aka dawo da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai haka ya Aba Sufyan, ya ce, kai tonka ya Aba Sufyan, alam ya'ni laka an ta'lama anni rasulullah? Ya ce, wai kai lokaci bai maka ba ne har yanzu ka gane ni manzon Allah ne? Sai Abu Sufyan ya ce, bi abi anta wa ummi, ma ahlamaka wa akramaka wa awsalak. Ya ce, wa ya kai ka karamci, wa ya kai ka haƙuri, wa ya kai ka sada zumunci? Ya ce, amma wannan abin da ka nema har yanzu a raina akwai sauran yadda, ma'ana har yanzu ban nutsu ba. Sai Abbas ya ce, wai hak ya Aba Sufyan, aslim washhad an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah qabla an tudraba unuquk. Yace, wallahi ka musulunta kan asare ka, akwai majiya haushinka a tawagan nan, ka musulunta fa shine zaman lafiyanka, saboda kowa ya sani kuma kai ma ka sani, taurin kai kawai da tsoron Ƙuraishawa ya hana ka musulunta. Shikenan da ya ga abin ba gaba ba baya, da kansa ya musulunta, ya shaide musulunta ta gaskiya, ya shiga rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, tunda ka musulunta, koma cikin al'ummarka, in mun zo mun buɗe Makka mun san kai musulmi ne. Shikenan aka tafi, Abu Sufyan ya sake komawa, ya isar da saƙo, ya sake gaya musu su nemi kariya da dai wasu abubuwa da zai nusar da su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama fa a shirye yake, jama'ar da yake ɗauke da ita fa tana da yawa, in kun ce za ku yaƙe shi fa ba zai yiwu ba. Shikenan da ya tashi zai koma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ya gaya wa manyan sahabbai, ce bai kamata a bar shi ya koma haka ba, mu ajiye shi a hanyar da za mu wuce, ya riƙa ganin jama'ar da muke wucewa, jama'a jama'a, don ya tabbatar da yawan shi. Yawa wani abu ne da musulunci yake son musulmai su tare shi, ƙarfi ne shi kansa. Allah ya ce, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. A lokacin idi ya ce ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatan ku, har da mata har da yara, za ku tsorata abokan gaban ku. Amma mu da kanmu muke raunana kanmu, shi yasa sai ka ga mun yi idi kuci-kuci yanzu, har idin mata zama ba ta da kwarjini. Yanda muka yi kuci-kuci da Juma'a har Juma'an ta zama ba kwarjini, to haka muke so idin ma ya zama ba kwarjini. Kuma duk mu muke wa kanmu, ba mu muke yi ba. Wani ne ya ce mu karkasa idi, mu karkasa Juma'a. An yi COVID-19 ya wuce, wani masallacin albarkacin COVID-19 ya samu mimbar, ya samu liman. To an gama COVID-19, ba sai a dawo masallacin da ake haɗuwa duk sati ba. A sai ba ya ba, ya zama liman, ya zama shugaba, ya zai yadda ya dawo ya bi wani? Wallahi duk shedancin kenan, shedan ne ta wannan. Yau Kwarjini da kima. Ita kanta juma'a da take yar kaɗan, in ka je juma'an za ka ji ka daban ai. Wannan wani taro ne na sati da ba a haɗuwa sai sati sati. To akwai taron shekara, ba a haɗuwa sai shekara shekara. To duk yanzu mun ka cancana su, idin ne ya saura yanzu, shi ma dai muna nan muna neman wurare, da an samu fili sai mu ci ya zama idi. Mu a Jos har gidan mai ma idi ne, aje a yi sallah a gidan mai, ana sai da mai ana idi. Wannan ba hatsari ba ne? Wani kunna ashana ba yake nan kun ƙone ba. Allah, wannan rashin fikihu, Allah ya sauƙa. Kamar mun tare a wuri ɗaya mun yi idin ba mu yi ba ne. Wallahi son girma ne, son limanci, son ni imam ne, duk ya taimaka. Allah ya sauƙa. Amma dai ku yi haƙuri, haka a gaskiya ne abin. Allah ya sa mu dace. Abu Sufyan yana tsaye, ana wucewa, ana wucewa, duka jama'a suka wuce. Wasu ƙabilu, wannan ƙabilar sun wuce, a ce mai ƙabilatu Sulaim, a ce ƙabilatu Muzaina, a ce ƙabilatu wani, a ce har daga ƙarshe sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da muhajirun wal ansar suka zo wucewa. Kuma Al-Abbas yana nan a waje yana gadinsa. Da ya ga wannan tawagar sai ce: "Subhanallah, man haula?" Sai Al-Abbas ya ce: "Hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil muhajirin wal ansar, ma li ahadin bi haula'i qablu wala taqa." Yace waɗannan wallahi ba wanda ya isa ya tunkare su ko ya nuna musu ƙarfi. Wallahi ya Abul Fadl, laqad asbaha mulku ibnu akhika al-yawma aziman. Yake gaya wa Abbas, yake Abu Sufyan, yace lallai mulkin ɗan ɗan uwankan nan fa, shine Abu Talib, ya girmama, ma'ana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama. Saboda haka sun ji tsoro. Abu Sufyan ya karaya, ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai. Sai Abbas ya ce: "Ya Aba Sufyan, innaha nubuwa." Ya ce annabta kenan, wannan ba mulki ba ne, annabta kenan. Qala fa na'am idan. Ya ce to na yadda. Shikenan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce. Bayan ya wuce, lokacin da Annabi ya zo daidai wajen Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce: "Ya Rasulallah, alam tasma ma qala Sa'ad?" Qala: "Wa ma qala?" فقال: قال كذا وكذا. قال عثمان وعبد الرحمن بن عوف: يا رسول الله، ما نأمن أن يكون له في قريش صولة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بل تعظم فيه الكعبة. Annabi ya ce yau wata rana ce da Ka'aba za ta girmama. Al-yawm yawmun a'azza Allahu fihi Quraishan. Sani yau rana ce da Allah zai ɗaukaka Qurayshawa, ma'ana wanda suka musulunta. Thumma arsala ila Sa'ad فنزع منه اللواء ودفعه إلى ابن قيس، ورأى أن اللواء لم يخرج عن سعد، وقيل بل دفعه إلى الزبير. المهم، النبي صلى الله عليه وسلم ya shiga cikin garin Makka. Bayan ya shiga, sai Abu Sufyan yake gaya wa Qurayshawa: "La yaghurrannakum min anfusikum, fa innahu qad ja'akum bima la qibala lakum." Yake gaya wa Qurayshawa, kada ku ruɗu daga ku ne, kada ku ruɗu da yawan ku ne. Annabi ya zo da tawagar da wallahi ba ku isa ku tunkare su ba. Ya sake maimaita musu: "Faman dakhala dara Abi Sufyana fa huwa amin." Sai suka ce: "Qatalaka Allah, wa ma tughni anna daruk, me gidanka zai mana?" قال: ومن أغلق عليه بابه فهو آمن، ومن دخل المسجد فهو آمن. Da ya faɗi haka, sauran talakawa sun gane abin da ya faɗa, don haka suka warwatsu, kowa ya gudu gidansa, kowa ya gudu. Su shiga masallaci suka shiga, wanda za su koma gida suka koma gida, suka kulle ƙofofinsu da sauransu.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo dab da shiga Makka, ya zo dab da shiga Makka, sai ya raba rundunarsa kashi uku. Rundunar farko ita ce wanda Khalid bin Walid yake tafiya da ita. Runduna ta biyu kuma sai zama wanda yake tafiya da wannan runduna shi ma ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Zubair bin al-Awwam, shi ne yake tafiya da runduna ta biyu. Rundunar farko ita ce ta Khalid bin Walid. Ina zaɓo wuraren da ya kamata mu sani muhimmai ne. Mun ce za mu yi karatun daki-daki, za mu ɗau lokaci, kuma ina so mu rufe Fatu Makkan nan a lokaci kaɗan, ko yanzu ko sati mai zuwa zai yi yawa dai, amma dai a sati mai zuwa za mu iya ƙarasawa. Daga nan kuma satin sama sai mu shiga darussan da aka samu a wannan kissa. To daga su kuma sai mu gama Fatu Makka, mu rufe karatun sai bayan Ramadan insha Allah. Allah ya ba mu iko. Waɗannan mutane guda uku, Khalid bin Walid da Zubair bin Awwam da Abu Ubaida Amir bin Jarrah, su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa su kashi uku. Khalid aka ce ya shigo wa Makka ta sama, ma'ana ta inda ya fi tudu, inda za su zai kewaya har ya ɓullo ta wajen dutsen Asafa. Lokacin fili ba wani gidaje ba ne kamar yanzu. Shi kuma Zubair bin Awwam aka ce ɓullo ta ƙasa, in ya iso daidai wani waje da ake ce masa Alhajun, ya tsaya a wajen. Annabi ya ce, "Ka tsaya a nan har sai na zo na same ka a nan." Shi kuma Khalid aka ce ka ɓullo ta can sama, tare ka daga cikin Ƙuraishawa ba da son zaman lafiya ba, ka yaƙe su har ka iso As-Safa. Abu Ubaida kuma aka ce to sauran jama'a waɗanda ba su da makamai, su da ƙafa suka taho, ba ma su da abin hawa, ba makamai a hannunsu, ya ce to ku ku biyo ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har mu shiga cikin garin Makka. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya motsa rundunarsa ta shiga garin Makka. To ina ganin za mu iya tsayawa a nan, sati mai zuwa za a shiga Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Fathu Makka fa. Kar in zo ka ce min ina manzon Allah. A Fathu Makka insha Allah. Allah ka sa wannan kisa da muke ji su ƙara mana sanin darajar ma'aiki da mabiyansa. Ka gane musuluncin nan bai zo ta hanya mai sauƙi ba, an yi gwagwarmaya mai yawa. To ya zo maka yanzu cikin sauƙi, shi yasa kake masa hawan ƙawara, kake ganin abin mai sauƙi ne. Ba sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Abin da muka yi daidai a yau, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka ka yassare mana rayuwa. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.